من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: كتاب صلاة الليل, أليس كذلك؟ كتاب صلاة الليل, littafin da ke bayanin sallar dare na filfilin dare. In aka fara da kitab, ƙarƙashin kitab ɗin akwai kuma abuwab, su ne babukan da za a karanta game da wannan littafin kenan. Babu ma ja a fi salatin laili, babin da ya zo na bayanin sallar dare. قال حدثني يحيى عن مالك عن محمد بن المنكدر عن سعيد بن جبير عن رجل عنده رضا، عن رجل عنده رضا، عن رجل عنده رضا أنه أخبره، وأنا متم أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أخبرته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، منظور الله صلى الله عليه وسلم يتي: ما من امرئ تكون له صلاة بليل، ce duk wanda ke da wurdin shi na dare, salloli da kake a cikin dare, yaghlibuhu nawmun, wata rana sai bacci ya rinjaye ka, baka samu ka tashi kayi ba, illa kataballahu lahu ajra salatihi, sai Allah ya bashi ladan sallarsa da yake ya saba, bacci yayi yanzu ba ganganci yayi ba. Wa kana nawmuhu alaihi sadaka, baccin da kai kuma sadaka ce Allah ya baka. To, قال وحدثني يحيى عن مالك عن ابي النضر مولى عمر بن عبيد الله عن ابي سلمة بن عبد الرحمن عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت: كنت أنام بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجلاي في قبلته. أنا عائشة الله كرمت داتتي na kasance ina bacci gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace tace kafafuwarta guda biyu suna alqiblan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa idza sajada ghamazani, in manzon Allah zai sujada sai zungure ni haka, sai na janye kafata. Fa qabaltu rijlayya, fa idza qama basantuhuma, in ya gama sujjada har ya tashi ya miƙe sama, sai na sake miƙe kafafuwata don na yi walwala a cikin bacci. Qalat, sai ta ce: wal buyutu yawma idhin laysa fiha masabih. Wal buyutu yawma idhin, gidaje lokacin ba fitilu kamar yadda aka saba. An fahimta? Ba fitilu na kwai na haske na fluorescent da menene da menene, amma akwai haske na imani. Shi yasa aka rayu wannan rayuwar tafi rayuwar yanzu kyau. An ga halin da suke ciki, ɗakin manzon Allah kenan. Ina ma'ana in zai sujada sai ya zungure ni da ja kafata, wajen ba shi da girma, ba shi da girma, ba babban waje ba ne ba. Ba shi da girma, faɗi ko tsawo ko mene. Ta ce tana kwanciya gabashin manzon Allah, kafarta na in alƙiblan manzon Allah inda yake sujada. In zai sujada sai zunguri kafarta, sai ta ja. In ta lura ya gama sujada ya yi sama, sai ta sake miƙe kafarta. In akwai yalwataccen waje za a yi wannan? Ba haka ba zai yiwu ba. Eh, duk abin da zai yi kunci, mota za ta yi karanci, gida zai yi kunci ko menene, in akwai yalwar imani a zuciya, to duniya duka tana da yalwa kenan. Amma duk abin da za a tara, in akwai kunci a cikin zuciya, rayuwa ba za ta yi daɗi ba har abada. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: wa inna fil jasadi mudghatan idza salahat wa idza fasadat ala wa hiya alqalb. Zuciyar abin da ake duba ke, ita ake fara gyarawa. In ta gyaru shi kenan, sai ga komai yana tafiya da daɗi. Amma in bata gyaru ba, akwai tangarɗa a ciki da kuma ba abin da zai tafi lafiya. An fahimta?
قال وحدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، نانا عائشة الله كرمت داتش منظور الله صلى الله عليه وسلم يتي: إذا نعس أحدكم في صلاته فليرقد. Wa in ɗayanku na sallah sai gyangyaɗi, bacci cikafin shi ya fara gyangyaɗi, to ya rabu da sallan ya yi bacci hatta ya zahaba anhu nau, har sai ya yi bacci ya shi kenan baccin ya tafi. Saboda me? Fa inna ahadakum idza salla wa huwa na'isun. Manzo Allah ce abin da yasa na faɗa muku haka, saboda in ɗayan ku yana sallah kuma yana gyangyaɗi, la yadri la'allahu yadhhabu yastaghfiru fa yasubbu nafsahu. Saboda bacci ya rinjaye shi, sai ya je zai nemi gafara wajen Allah, sai kuma ya zagi kansa. Abin da yake so daban, abin da yake fada daban, saboda bacci ya fi ƙarfin shi. Ta'alimatu nabawiyya kenan. Lokacin kana nafilfili ko kana sallah ko kana zikiri, sai ga bacci ya fi ƙarfin ka, manzo Allah ce ka ajiye, ka yi bacci minti nawa ne, minti 30, awa 1 ka gama, sai ka tashi ka ci gaba da ibadarka. Saboda abin da ake so ka hankalci abin da kake fada cikin zikirin, ka hankalci abin da kake a cikin sallah din. قال وحدثني يحيى عن مالك عن إسماعيل بن أبي حكيم أنه بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سمع امرأة من الليل تصلي. بلاغات كنا من البلاغات كنا كو. فقال: من هذه؟ Manzo Allah ya ji an ce wata mata gashi ba dama ne, sallan dare ne, ba ta da wasanni, sallah har gari ya waye. Sai ce wace ce? Faqila lahu: hadhihi alhaula bintu Tuwait. Aka ce ai haula kenan binti Tuwait. Akwai Haula su ne nan aule ko wa Haula'u bintu Tuwait. Haula kenan, Haula'u kenan yar Tuwait. La tanamu laila, ba ta bacci a dare. Fakariha zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hatta urifat al-karahiyatu min wajhihi. Fakariha ay mahallu shahid, tatazakkar, fakariha hatta urifat al-karahiyya fi wajhihi falyughayyirhu biqalbihi, alaysa kadhalik?
Bala.
Thumma qala, sa'an sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna Allah Tabaraka wa ta'ala la yamallu hatta tamallu. Allah baya kosawa har sai ku kun kosa. Iklafu min al'amali ma lakum bihi taqa. Ku ɗaukan makanku ayyukan da za ku yi kuna yi kullum. Kar ka ɗaukan makanka abin da yake da yawa, gobe ka gaji ka daina. Ko raka'a biyu za ka yi ta yi, ka yi ta yi har abada. Ya fi ka ce bara na yi raka'a 30, na yi raka'a 50, na yi raka'a 20. Kana yi wata rana sai ka gaji, ka gaji, ka kosa, sai ka ce bara ka bari ka huta. To ka gaji da me kenan? Da ibada. قال وحدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم عن أبيه أن عمر بن الخطاب كان يصلي من الليل ما شاء الله. سيدنا عمر ya kasance a cikin dare yana sallar nafila gwargwadon abin da Allah ya hore masa. Hatta idza kana min akhir al-layli, in ya je ƙarshen dare, ay kaza ahlahu lis-sala, sai tashi iyalansa ya ce kowa ya tashi ya sallah. Yaqulu lahum: as-salata, as-salata, ay ilzamu as-sala, ku tashi ku yi sallah, as-sala, as-sala, as-sala. Thumma yatlu hadhihi al-aya, sa'an sai karanta wannan aya: wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit-taqwa. Ya tashi yana ta sallarsa. Ga manzon Allah ma yana sallah, matarsa tana kwance, bai ce ta tashi ta yi ba ko? Sai in ya kai ƙarshen dare sai a ce to a tashi a yi sallah, a tashi a yi sallah. To a lokacin an tashi aka yi alwala, in aka samu raka ta alfajiri aka yi sallah asuba cikin jama'a, ai yayi. An fahimta? To ga wata mata da take ta dora ma kanta sallah dare, mai manzo Allah ya manzo Allah dai aka bashi labari, sai bai ji daɗi ba, sai bar ta san cewa ba daidai take yi ba. An fahimta? Ga Sayyidina Umar sai tsaya yana sallah, yana sallah, In yaga an kai ƙarshen dare ya ce as-sala, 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 wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha, la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. To sai mutane su tashi. Sheikh Abdulaziz bin Baz, Allah karam sai Allah ya ji kansa da gafara, abin da central ya sa a gidan shi, tashi da asuba sai ya buga, kowa ce ka karar, kowa yana ji gidan. Wane, wacce kin tashi ki sallah, wacce ki tashi ki sallah, wane ka tashi kai sallah, haka ake, yana da wahala. Yasa aka ce wa'mur ahlaka bis salati, sai aka ce wastabir. Al istibaru ashaddu min as-sabr, a'maqu min as-sabr, arfa'u min as-sabr. Al-istibar, eh, ka jaje, ka jajirce, ka jure kana ta yi. Balle yanzu wanda ke da iyalai tare da shi gaban shi, yaro in ka shiga kayan bacci, yara suna chatting, suna waya, sai ƙarfe 2 za su shiga da bacci ko 3. Lokacin da bacci ya ɗauke su, kai kuma ka ce su tashi su sai sallah asuba. Za ku shirya, za ku samu shiri tsakaninku? To kullum ka samu aiki kenan. Eh, ka ce kar su je yawo, eh, ba su je yawo ba, sun shiga gida ka kulle ƙarfe 8 ko ƙarfe 9, amma dai ba waya na hannunsu ba. To duniyan duk suka kawo, duniyan duk suka ɗauko a tafin hannunsu, su shiga duk inda suke so. Dama dabaran da bature yayi kenan, ba zai ce maka daina kaza, a'a, sai ya kawo ma abin da zai kayatar da kai, ya ɗauki hankalinka. Sai kana karatun Alkur'ani, kana Allah la izifi ɗaya ne ko biyu, ko kana Allah la ka gama. Kana gamawa, me zaka ɗauka ka buɗe? Wayan nan mai ke ciki, fitilan da ke ciki zaka buɗe, nan ja, nan bulu, nan fari, kaza kaza, ka shiga wannan, ka binciko wannan, ka binciko, baka jin gajiya a cikin wannan. Amma da ka fara ibada, tabbas ibada taklifanci ne, taklifanci kuma nauyi ne a kanka. Shi yasa wasanni ya fi sauƙi da ibada. Ibada za ka yi ne don ka samu tsira wajen Allah. To shi yasa shaidan ba shi da rabo a ciki, sai ya wahal da kai. Wasanni kuwa fa, duk abin da za ka yi shaidan ba shi da rabo a ciki, so shi ya sha sai ya wahal da kai. Duk abin da za ka yi shaidan na da rabo a ciki, sai ya ƙarfafa gwiwanka, ai kaza, sai ya sa za ka iya zama awa 1, awa 2 kana ka kalli wannan, ka kalli wannan talabijin, ba ka gajiya. Amma ka ɗauki Alkur'ani izifi ɗaya ma ka yi ƙoƙari, ala ba da lada. An fahimta? Me yasa? Saboda ibada nauyi ne. Ko kai a gida, ɗanka da ka haifa ko ya fi jin maganan abokansa a waje. Zai je ya sake suna hira suna menene, saboda wasanni ake yi. Kai ko me za ka yi? Za ka ɗora masa nauyi ne. Kar ka yi kaza, don me ba ka yi kaza, tashi ka yi kaza. Ba nauyi ba ne ba? To ya fi mishi wahala da abokansa su je su yi hira, abin da ake so shi ake faɗa. Tuhon rai kenan, a zo a dawo, shi kenan an bata lokaci. An fahimta? Yasa duk abin da yake taklifanci ne ke ciki, to yana da wahala. Shi yasa ibada take da wahala. Duk abin da zaka yi, shaidan ba shi da rabo. Eh, an muna son ai kaza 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 kaza, za gina masallaci ko za gina makaranta ko za tara marayu, za ta menene da menene, a ji a same ka gida kai kadai, za ka yi ƙarfin hali ka ɗauka 5,000 ko 10,000 ka bayar. Amma in taron jama'a aka yi fa, aka kira wane da wane, ka taso, ka taka, ka taka, ka zo ka karɓi speaker, dan Allah bakinka zai cewa na ba da 10,000? Kai da kanka kana jin kunya, kai da kanka ka san ba daidai ba ne ba. Saboda me? Saboda gida tsakaninka da Allah ne. Shaidan ba zai samu rabo ba, sai ya shiga zuciyarka, ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. To nan kuwa fa duniya ta gani, za a yabe ka, za a jinjina maka, sai ka kaji ƙarfin gwiwa, na ba da miliyan 2, na ba da miliyan 5, na ba. Amma in gida ne fa, to gashi nan ga 10,000 na Allah baya yawa baya karewa, ne baya yawa baya kaɗan, na Allah baya yawa baya kaɗan ko? Eh, shedan kenan. Eh. To gashi nan dai Sayyidina Umar yanda yake yi kenan, ya tashi iyalansa, amma ba zai tashe su tun farkon dare ba fa. Shi yasa ke ma sai ki la'akari ga wacce take sallah tun farkon dare har ƙarshe, manzo Allah ya nuna mata. To ga matan manyan mutane, ba lalle ne dan liman yana sallah, yana limanci, yana kiyamul laili, a ce matarsa kuma a ce ita ma tana kiyamul laili tun daga farko har ƙarshe ba. A'a, mace ana naumul laili ake neman, ake so ta yi. In ta ce za ta yi kiyamul laili, ba za a shirya ba. Alaysa kazalik? Ita ta ba shi daman da ya ji daɗi, ya samu ƙarfi, ya tashi yana kiyamul laili. Ita tana, ita kuma ta ce kiyamul laili za ta yi fa, za a shirya, za a sasanta. To shi yasa Hisnul Muslim ɗin nan, sai ki zabi kaɗan wanda za ki yi gwargwadon yadda za ki samar ma mai gidanki dama.
In ya ce Hisnul Muslim zaki karanta dukka, to kin ga dare zai tafi kenan, bai samu dama ba. Ko a'a, bayan sallah asuba sai ki samu ɗaya ko biyu wanda zaki. Akwai azkar da zaki, ko girki kike kina yi, ko kina tafiya kina yi. Amma bayan sallah asuba, mai yiwuwa kafin ya je aiki yana buƙatar matarsa kusa da shi, to lokacin zaki zauna sai kin karanta Hisnul Muslim duka. Za a shirya? Ba za a ji daɗi ba kenan ko? To shi yasa sai a rinka yi a hankali. Ibada ake yi, lada ake nema. Alaisa kazalik? Zikirin da zaki yi lada zaki samu, shauraren shi da zaki yi, wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Alaisa kazalik? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da safi bayan sallah asuba ya kama hanya ya je dawo, ya zo ce, a wace kina har yanzu me? A to ai na faɗi kalma ɗaya, ma'ana har yanzu kina cikin wannan zikiri da kike ta yi, ma'ana ta yi har rana ta fito, har hantsi, har lokacin walha. Aka ce za a nuna miki kalma ɗaya da za ta ninka duk abin da kika faɗa tun daga bayan sallah asuba har zuwa yanzu. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalmatihi. Manzon Allah ne ya sanar da ita wannan. Mata abubuwan da ke da sauƙi ne su yi, saboda su kansu ana buƙatar su ne. Alaysa kadhalik? Qala wa haddathani Yahya an Malik annahu balaghahu anna Sa'id ibn al-Musayyib kana yaqulu yukrahu an-nawm qabla al-isha'i wal hadith ba'daha. Yace an karhanta bacci kafin sallar lisha, haka kuma bayan an yi sallar isha an karhanta surutu. Shikenan sai ka gama abin da za ka gama, ka je kai bacci. In sana'a ka ba ta dare bace bayan sallar isha, in sana'a ka ta dare ciki kenan sai ka je sana'ar ka, ka je neman abincinka, ba wanda ya karhanta, ba wanda ya haramta. Qala wa haddathani Yahya an Malik annahu balaghahu anna Abdullah ibn Umar kana yaqulu, ya ce Abdullah ibn Umar ya kasance yana fadar cewa salatul laili wan nahar masna masna yusallimu min kulli rak'atayn. Wai sallan dare da rana na filfili raka'a biyu biyu ake yi. In kai raka'a biyu sai ka sallame, in kai raka'a biyu sai ka sallame, in kai raka'a biyu sai ka sallame. Qala Yahya qala Malik wa huwa al-amru indana. Imamu Malik ya ce haka al'amarin yake a wajenmu. Musuwa musu Imamu Malik daga ina? A ƙasar Madina. Babu salatin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama fil witr. Babin da ya zo na yadda manzon Allah ke wutiri, sallan wutiri, raka'a nawa yake yi, ya yake yin su. Qala haddathani Yahya an Malik an Ibn Shihab an Urwata bin Zubair an Aisha zawj an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kana yusalli min al-layli 11 rak'a. Manzo Allah ta ce manzo Allah ya kasance yana sallar raka'a 11 a cikin dare. Yutiru minha biwahidatin. 11 ɗin nan, ɗaya na ƙarshe wutiri ake yi. Fa idza faraga ittaja'a ala shiqqihi al-ayman. In ya isar da sallah har yayi wutiri, sai dan kishin gida akan bare dama ya kwanta kafin ya ji kiran as-salatu khairun minan naw, kiran sallan asuba. Aka ce raka'a 11 yake yi, mana in an yi biyu sai a sallame, in an yi biyu sai a sallame, so biyar. To sai a tashi sai a kawo raka'a ɗaya, tunda yutiru bi wahidatin, haka zal wutiru bi wahida. In kuma kana son kai alwitr bi thalath raka'atin, in kai raka'a biyu so huɗu, raka'a takwas kenan, sai ka tashi ka kawo raka'a uku, ba sallamewa tsakani, ba zama ma tsakani. Ka kawo raka'a uku, to kai raka'a 11 kenan, amma wutiri raka'a uku. Duk ya halatta. قال وحدثني يحيى عن مالك عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف أنه سأل عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم كيف كانت صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان. يا تنبي نانا عائشة يا صلى منظور الله take kasancewa ne a cikin watan azumi, sallar dare. Faqalat, sai ta ce ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزيد في رمضان ولا في غيره على 11 ركعة. Tace a cikin watan azumi ne ko ba watan azumi ne ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya sallan dare ya ƙara yayi ƙari sama da raka'a 11. To yaya yake sallatar su? Tace yusalli arba'an, sai salla raka'a huɗu. Fala tas'al an husnihinna wa tulihinna, kada ka tambayi irin kyansu da tsawonsu. Raka'a huɗu ɗin nan za a yi raka'a biyu ne a zauna, sa'an nan a tashi a kawo raka'a biyu. In kai raka'a biyu kai ka sallame, ka tashi ka raka'a biyu ka sallame, shi ma yayi. Thumma yusalli arba'an, sa'an nan ya sake yin wa'insu raka'o'i guda huɗu. Fala tas'al an husnihinna wa tulihinna. Thumma yusalli thalathan, sa'an nan sai kawo raka'a uku. Sun zama raka'a 11 kenan, huɗu huɗu uku, 11 kenan. Faqalat Aisha, faqultu, sai na ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, atanamu qabla an tutira? Ya manzon Allah, kakkan yi bacci, kana bacci kafin kai wutiri? Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Aisha, ya ke Aisha, inna aynayya tanamani wala yanamu qalbi. Wayannan idanu guda biyu suke bacci, amma zuciyar ba ta bacci, a farke take saboda tana ganawa da Allah, ana aiko wahayi. قال وحدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين قالت تتي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بالليل 13 ركعة. Yanzu Allah sallallahu alaihi wasallama ya taba yin sallah raka'a 13 a cikin dare. Thumma yusalli idza sami'a an-nida bis-subhi, sa'an nan ya salla raka'a biyu kuma raka'a ta alfajr kenan in an ji in yaji an yi kiran sallah, raka'ataini khafifataini. To ba dan ta ce thumma yusalli ba, sai a ɗauka raka'a 11 yake yi, sa'an nan ya kara da wannan raka'a ta raka'a, sai ce thumma, sa'an nan ya salli. To wancan raka'a 13 suna nan, sa'an nan wannan biyu kuma raka'a ta alfajir suna nan. To raka'a ta alfajir ba su cikin sallar dare, to gari ya waye kenan ko alfajir ya keto. To raka'a 13 ta ce 11 yake ta yi, baya karawa. Amma wani lokaci an same shi ya yi sallah raka'a 13. Shi yasa za ka yi sallar dare kai 11 ya yi, kai 13 ya yi. Malamai suka ce annafilatu khairun mawdu'u, faman istata an yastakthir falyastakthir. قال وحدثني يحيى عن مالك عن مخرمة بن سليمان عن كريب مولى بن عباس أن عبد الله بن عباس أخبره أنه بات ليلة عند ميمونة. عبد الله بن عباس ya ce wani dare ya kwana wajen khalatihi, kanwan mahaifinsa Maimuna. Ya je gidanta yana yaro ƙarami, sai ta kama zai kwana, sai ya kwana. Zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa hiya khalatuhu. Qala fattaja'tu fi ardi alwisada, ya ce da naje na kwanta suna kwance, matashi na kwance kaka suna kwance, sai ni kuma na zo faɗin matashin sai na dora kaina sai na kwanta. Wattaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ahlihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalansa suka kwanta ɓangare gefe daban, ni kuma ina gefen matashin. Fi tuliha, tsawon matashin suka kwanta, ni kuma faɗin matashin sai na ɗora kaina a wajen. Fanama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bacci hatta idan tasafa al-layl, manzon Allah na bacci har sai da aka raba dare, aka kai tsakar dare, aw qablahu bi qalilin, ko kafin tsakar dare kaɗan, aw ba'dahu bi qalilin, ko bayan an raba dare tsakiya daban kaɗan, ko tsakiyar dare, ko kafin shi kaɗan, ko bayan shi kaɗan. Istai kaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya farka daga bacci. Fajalasa yamsahu an-nawma an wajhihi bi yadihi, sai.
Sai manzo Allah ya zauna yana share bacci daga idon fuskarsa da hannunsa. In mutum ya tashi daga bacci ai haka yake yana shasharewa ko. Thumma qara'a al-ashr al-ayat al-khawatim min surati Ali Imran. Sannan ya karanta raka'o'i guda ayoyi guda 10 na suratu Ali Imran. Mun sha karanta su a cikin karatu. Thumma qama ila shannin mu'allaqin fatawadda'a minhu. Da manzo Allah ya tashi sai je wajen salka da aka kerataye akwai ruwa a ciki, sai ya ɗauki salkan da ruwan da ke ciki sai ya alwala. Fa ahsana wudu'ahu, sai manzo Allah ya kyautata alwalansa. Thumma qama yusalli, sa'annan sai manzon Allah ya tashi yana sallah. Abdullahi dan Abbas ya je wajen kanwan mahaifiyarsa ce, koyar kanwan mahaifinsa, koyar mahaifinsa, kanwan mahaifinsa. To yaro ƙarami ne, to da yake yana da hazaka, yana da ƙwaƙwalwa, yana manzon Allah na bacci shi ma ya bacci. To da manzon Allah ya farka shi ma sai ya farka, yana lura da duk abin da manzon Allah ke yi saboda ya kawo mana mu ma mu gani mu koya mu iya. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas habrul umma sai ya ce fa qumtu, ya ce yadda na ga manzo Allah ya tashi daga bacci, ya share fuskar idansa da bacci daga idansa, ya je ya ɗauki ruwa daga cikin salka ya alwala. Ya ce ni ma sai na tashi na share bacci daga fuskata, na je na ɗauki ruwa na yi alwala. Thumma zahabtu fa qumtu ila janbihi, sai na je na tsaya gefen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu yi yana sallah ni ma ina bin shi kenan. Fa wada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaduhu al-yumna ala ra'si wa akhadha bi udhni al-yumna yaftuluha. Sai manzo Allah ya ɗauki hannunsa mai albarka ya dora kansa, sai kama kunninsa na dama yana murzawa haka. Fa salla rak'ataini, ya ce sai manzo Allah ya raka'a, yayi sallah raka'a biyu. Thumma rak'ataini, thumma rak'ataini, thumma rak'ataini, thumma rak'ataini, thumma rak'ataini. Raka'o'i nawa kenan? 10. Thumma autara, sa'annan sai wutiri. Thumma taja'a, sa'annan yake shingida ya kwanta kaɗan. Hatta atahu almu'azzin, ha sha nawa? 12. To raka'a 13 kenan aka yi, wutiri ɗaya. Har sai da mai kiran sallah ya zo, fa salla rak'ataini khafifataini. Da aka yi kiran as-salatu khairun minan naw, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi raka'atay al-fajr, raka'o'i guda biyu. Thumma kharaja, sa'annan manzo Allah ya fita, fa salla subha, ya je sallan asuba. Qala wa haddathani Yahya an Malik an Abdullah bin Abi Bakr. Ai mun gani manzon Allah da matarsa ke kwance ko? Manzon Allah ya tashi ya sallah, ya tashi ta ce ki tashi ki nafila raka'a 12. Abdullahi dan Abbas dan ƙaramin yaro ya tashi yana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To yasa an mace ana barta, ana barta ta huta ne, sana tana da ayyuka da yawa. Qala wa haddathani Yahya an Malik an Abdullah bin Abi Bakr an abihi anna Abdullah ibn Qais ibn Makhrama akhbarahu أن زيد بن خالد أن زيد بن خالد الجهني أنه قال، زيد بن خالد الجهني يتي لأرمقن الليلة صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wallahi zan lura da sallan manzon Allah a cikin daren nan, zan duba na ga yaya manzon Allah ke yi. Qala ya ce fatawassattu atabatahu, da manzo Allah ya shiga gida daki, sai na je kan ƙofa, bakin ƙofar ɗakin, sai na dora kaina akan bakin ƙofar ɗakin ina kwance ni ma, aw fustatahu. Fa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce duk abin da manzo Allah ke ina ji, sai manzo Allah ya tashi. Fa salla rak'ataini tawilataini tawilataini tawilataini. So nawa kenan? Raka'o'i guda biyu masu tsawo, ɗaya, biyu, uku, so uku kenan ko. Thumma salla rak'ataini, sa'annan kuma ya sallaci wa'ansu raka'o'i guda biyu, wa huma duna allataini qablahuma, su wa'annan raka'o'i guda biyu ba su kai wa'ancan raka'o'i tsawo ba. Thumma salla raka'ataini wa huma duna allataini qablahuma, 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 thumma autara, sa'annan yayi wutiri. Raka'a nawa kenan aka yi?
Sha nawa? 13. Sha nawa? 13. Fatilka 13 raka'a, raka'o'i 13 kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Eh eh, gashi Sayyidina Umar aka ce in yana sallah, in ya kai ƙarshen dare, gwargwadon da za ta tashi, ko raka'a nawa za ta iya yi, ko raka'a ta alfajir ta yi, ma'ana kar lokaci da ya kure. An fahimta? Eh, matan sun karkashu kasu. Bahaushe lokacin da yake cikin hayyacinsa ana azumi mai tsawo, kafin azumi ce azumin tsofaffi. Ba ka yi faɗa ba, ta sufu ba mai buƙatar ta, ba a buƙatar ta, to me zai hana ta kuma ta yi azumi? Me zai hana ta ta yi nafila? Amma ana buƙatar ta, ana buƙatar ki, ke kuma kina kice zaki tashi ki nafila, nafila ki kenan ake. Wa fi bud'i ahadikum sadaka, alaysa kadhalik? Eh, in aka tashi aka yi, sai a yi la'akari da lokacin, dab da lokacin sallar asuba, sai a tashe ta. In ta yi raka'a biyu ta yi laifi? Raka'a uku ne bata samu lada ba? Ta samu lada. Babul amri bil witri, babin da ya zo na umarnin da aka yi na ayi sallan wutiri. قال وحدثني يحيى عن مالك عن نافع وعبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صلاة الليل. Wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallan dare. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi jawabi ya ce, salatul laili masna masna, fa idza khashiya ahadukum as-subha. Sallar dare raka'a biyu raka'a biyu zaka yi ta yi. In ka ji tsoron fitowan alfijiri, salla rak'atan wahidatan tutiru lahu ma qad salla, sai kai raka'a ɗaya. To wannan hadisin, duk hadisan da suka zo raka'a 11 ko raka'a 13, to wannan hadisin bai kayyaje raka'o'in da za a yi ba. Masna masna. Wa idza khashiya ahadukum al-fajra falyusalli wahidatan falyutiru bi rak'a. To masna masna masna, in so 10 ma za ka yi ya halatta. Kasancewa manzo Allah ya 11 ba ya kayyaje ba za a yi sama da haka ba ne. An fahimta? قال وحدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد عن محمد بن يحيى بن حبان عن ابن محيريز أن رجلا من بني كنانة يدعى المخدجية، وأن متمن رجلا بالشام يكنى أبا محمد يقول إن الوتر واجب. Wannan ya ji wani bawan Allah yana cewa ai sallan wutiri wajiba ce. Faqala al-Mukhdaji farutu ila Ubadah bin Samit. Da yaji an wajabta sallan wutiri, to bai gamsu ba, sai tashi ya je wajen Ubadata ibn Samit. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Yace fa ataratu lahu wa huwa ra'ihun ila al-masjid. Sai na je na samu Ubadata bin Samit za shi masallaci, sai na shiga gaba, ya tsare shi daga gaban shi. Fa akhbartuhu billazi qala Abu Muhammadin. Sai na ce ga Abu Muhammad ya ce sallan wutiri wajiba ce. Fa qala Ubadatu kazaba Abu Muhammadin. Sai Ubada ya ce ai Abu Muhammadin yayi kuskure, akhta. Samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa khamsu salawatin katabahunna Allahu azza wa jalla ala al-ibadi. Salloli guda biyar su ne Allah ya wajabta ma bayi. Faman jaa bihinna lam yudayyi minhunna shay'a istighfafan bihinna kana lahu inda Allah ahadun an yudkhilahu aljanna. Yace duk wanda ya zo da waɗannan salloli guda biyar ya hadu da Allah da su bai rage komai ba a ciki, Allah zai sa shi aljanna. Wa man lam yati bihinna, wanda kuma bai kiyaye waɗannan salloli guda biyar ba, falaysa lahu inda Allah ahadun, ba shi da alkawari, ba shi da tabbas a wajen Allah. In sha'a azabahu wa in sha'a adkhalahu aljanna. In sha'a azabahu. Ma huwa at-ta'zib? Mecece azaba? Me azaba? Ma huwa al-farq bayna al-azab wal qatl? Me bambanci tsakanin azaba da kisa?
Wannan an jawo musu
Al'azab huwa ila muhayyin. Ai ba za a ce mutuwa azaba ba, shikenan. Azaba ana yi ma mai rai ne abinda zai ji zafi, shine azaba. In ya riga ya mutu kuma fa, ba zai ji zafi ba. Alaysa kazalik? Amma mutuwa fitar da rai kenan aka yi, da rai ya fita shi kenan. Fama li jurhin min mayyitin ilam, mana ila muhayyin huwa al'azab. Ma liya la ara al-hudhuda am kana, sai ce me? Law azibannahu aw la aqtulannahu aw la yatani a eh aw la yatani bi sultanin azim. To shikenan. قال وحدثني يحيى عن مالك. هكذا الفرق بين الموت والقتل، أليس كذلك؟ شرحنا هذا ونحن في الجامعة. الفرق بين القتل والموت أن القتل إزهاق الروح، أن القتل هذه الروح لا تحيا إلا في جسم سليم، إذا أفسدت الجسم خرجت. Wannan jiki da kake gani, rai baya zama sai jikin jiki mai lafiya. In ka bata jikin, ka buge jikin, ka karya jikin, sai mai sai ran ya fice. Shine kisa kenan. Mutuwa kuma fa a cire ran a bar jikin lafiya. An fahimta? Kamar wannan kwan fitilar, in ka kashe shi yanzu ya mutu kenan, ka ya mutu. In kuma ka bar shi kunne ba kashe ba, shi ka fasa kwan, sai mai shi ma sai ya tafi, an kashe shi kenan. Shi ne bambanci tsakanin mutuwa da kisa. Afa in mata au qutila in qalabtum ala aqabi. Ran baya zama shi cikin lafiyayyen jiki, in aka bata jikin sai ya tafi. An fahimta? قال وحدثني يحيى عن مالك عن ابي بكر بن عمر عن سعيد بن يسار قال: كنت اسير مع عبد الله بن عمر بطريق مكة. Yace na kasance ina tafiya tare da Abdullahi dan Umar a hanyar Makka. Qala Sa'id: falamma khashitu subha, ya ce da naji tsoron kar asuba, kar alfijir ya keto, nazaltu fa autartu, she na sauka kan abar hawata, she na yi sallan wutiri. Thumma adraktuhu, sa'annan na kama hanya naje har na riski Abdullahi dan Umar. Fa qala li Abdullahi ibn Umar, sai ya ce min: aina kunta, ina ka kasance, ina kake ne da zuba kuma har sai yanzu ka zo ka same ni? Qultu lahu, sai na ce masa: khashitu subha, na yi gudun asbata alfijir ya fi keto ban wutiri ba, ya fito ban wutiri ba. Fa nazaltu fa autartu, sai na sauka na yi sallan wutiri na. Fa qala li Abdullahi, shi Abdullahi dan Umar ya ce: alaysa laka fi rasulillahi uswa, ba za ka yi koyi da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama? Fa qultu: bala, nace ina so, ya zai yi, wallahi ina so. Fa qala: inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yutiru ala al-ba'ir. Manzon Allah yana wutiri akan abar hawarsa. To haka kai ma kana tafiya zaka iya yin sallar nafi, zaka yi wutiri kan abar hawarka. قال وحدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد عن سعيد بن المسيب أنه قال، يتي: كان أبو بكر الصديق إذا أراد أن يأتي فراشه أو ترى. سيدنا أبو بكر إن زي shiga bacci sai ya wutirinsa. Wa kana Umar Ibn al-Khattab yutiru akhir al-layli. Sayyidina Umar kuwa shi ƙarshen dare yake wutirinsa. Dama in ka san za ka tashi kafin alfijir ya keto, ka jinkirta wutirin yafi, amma in kana shakka ka yi wutirin ka farko dare yafi. Qala Sa'id ibn al-Musayyib: fa amma ana, Sa'id ibn al-Musayyib sai ce ni, idza ji'tu firashi awtartu, yace ni in nazo kafin kwanta sai na yi wutiri na lafiya lafiya. To wanne ne kenan yafi? In ka tabbatar da zaka tashi ƙarshen dare yafi, Amma in kana shakka kai farkon dare, haka yake. Haka manzo Allah ya fada masa sayyidina Abu Huraira. Qala wa haddathani Yahya an Malik annahu balagahu anna rajulan sa'ala Abdullah ibn Umar an al-witri awajibun hu. Wani ya zo ya tambayi Abdullah Ibn Umar, sallan wutri wajiba ce? Fa qala Abdullah Ibn Umar qad autara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa autara al-muslimuna. Ya Abdullahi dan Ibn Umar, sallan wutiri wajiba ce? Yace kai, manzon Allah ya yi wutiri, musulmai sun yi wutiri, ni ina ruwana wajiba ce ko ba, tunda manzon Allah ya yi, musulmai sun yi. Faja'ala ar-rajulu yuraddidu alaihi, ya ce a'a, ce maka na yi, ai na san manzon Allah ya yi, musulmai sun yi, wajiba ce. Wa Abdullahi Ibn Umar yaqulu autara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa autara al-muslimuna. Ya Abdullahi dan Umar, sallan wutiri wajiba ce? Yace manzon Allah dai yayi wutiri, musulmai kuma sun yi wutiri. Yace a'a, so nake na sani wajiba ce kuma. Yace manzon Allah yayi wutiri, musulmai kuma sun yi wutiri. Shikenan, magana ta kare. Abdullahi dan Umar, in manzon Allah yayi abu, shi ba ruwan shi bincike wannan farilla wajibi ne ko ba, shi aiki ya kama ta kama ki. Qala wa haddathani Yahya an Malik annahu balagahu anna Aisha zawj an-nabi sallallahu alaihi wasallam kanat taqulu, Nana Aisha tana fadar cewa man khashiya an yanama hatta yusbiha falyutir qabla an yanama. Duk wanda ke shakka kada ya bacci ya makara, to in ya zo kafin ya kwanta ya yi wutirinsa. Wa man raja an yastayqiza akhir al-layli falyu'akhkhir witrahu. Wanda kuma yake ya san cewa zai farka kafin alfijir ya keto, to sai ya jinkirta wutirinsa ƙarshen dare ya fi masa. Wannan da ba zai tashi ba zai makara, yin wutirin farkon dare ya fi masa. Yasa afdaliya nan nisbiya ce ko? Saboda in kana shakkan ka farka ka ce ma'ana barin bari ƙarshen dare din ladan da ke ciki na samu, sai ka yi mai sai ka rasa,
Ni babu kai ladan
sai ka rasa. To an kai abinka kuma farkon dare fa ka samu. Eh. قال وحدثني يحيى عن مالك عن نافع أنه قال كنت مع عبد الله بن عمر بمكة والسماء مغيمة. Yace na kasance tare da Abdullahi dan Umar Makka, ga sama ta yi girgije kamar za a yi ruwa. Fa khashi Abdullahi subha, sai Abdullahi dan Umar ya ji shakkan kal alfijir ya keto. Fa autara bi wahidatin, sai wutiri raka'a ɗaya. Thumma kashafa al-ghaimu, sa'an nan kuma sai ga waje ya kwaye ya yaye, ba alamar ruwa ba komai. Fara'a anna alaihi laylan, yaga ashe da shaurar dare ma ashe. Fashafa'a bi wahidatin, sai kawo raka'a ɗaya, sai wancan ya zama shafa'i. Thumma salla ba da zalika raka'ataini, sa'an nan yayi sallah raka'a biyu. Falamma khashiya subha aw tara bi wahidatin. To amma abin da malamai suka faɗa, in dai ka riga ka yi wutiri kuma ka samu dama za ka yi sallah, shikenan sai kai ta raka biyu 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 haka kai ƙarshe, ba shi kai wannan wutirin ba, shi kai raka'a dai tushaffi'u ma kad sallaita, thumma ba'da zalika ta'ti bi raka'atayn raka'atayn, thumma ba'da zalika tutir. Ala al ulama qalu idza awtarta awwal al-layl thumma sanat laka az-zuruf an taquma tusalli akhir al-layl, tusalli rak'atayn rak'atayn, la tu'idu al-witr, la witran fi al-layl. قال وحدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يسلم بين الركعتين والركعة في الوتر. Yace Abdullahi dan Umar in yayi sallah zai wutiri raka'a biyu uku, sai sallah raka'a biyu sai sallame, sannan sai tashi kawo wutiri raka'a ɗaya. Akan haka an yi wutiri da raka'a ɗaya kenan. To shine hanyar irin wutirin da Malikiya ke yi kenan, yadda ka ga kai ma ka gada kana yi ɗin nan, bayan sallar isha ayi raka'a biyu a sallame, a tashi a kawo raka'a ɗaya. Hatta ya amura bi ba'd hajatihi, in ya gama wutiri sai ce ko a kawo mishi ruwa ko a kawo masa wani abu ko menene. Qala wa haddathani Yahya an Malik an Ibn Shihab anna Sa'd ibn Abi Waqqas kana yutiru ba'da al-atamati bi wahida. Sa'ad ibn Abi Waqqas ya kasance bayan sallar isha sai raka'a ɗaya yayi wutirin sa kenan. Raka Raka'a ɗaya ba sallah bace ba?
Sallah ce.
Sallah ce. Qala Yahya qala Malik wa laysa ala hadha al-amal indana. Imam Malik yana ganin raka'a ɗaya ba ta yi sallah ba. Imam Malik ya ce wa laysa ala hadha al-amr indana, yana ganin ba za a yi raka'a ɗaya wutiri a ce an yi sallah ba. Walakin adna al-witr thalathu thalathu, ya ce wutiri mafi ƙarancin wutiri raka'a uku. Akan haka raka'a ɗaya ba ta isa wutiri ba kenan wajen shi. قال وحدثني عن مالك عن عبد الله بن دينار أن عبد الله بن عمر كان يقول صلاة المغرب وتر صلاة النهار. عبد الله بن عمر يقول أي صلى المغرب وتر صلى رانا كينا. صلوا لرانا guda nawa ne? Guda huɗu ne? Sallar asuba sallar dare ne ko sallar rana? Sallar rana ce ko sallar dare? Me bambanci tsakanin sallar safe? Wai ta sallar safe ce. To a'a, wai sallar safe ce. To safiya tana cikin dare ne ko tana cikin rana? Wa qala Malik man autara awwal al-layli, Imam Malik ya ce duk wanda ya wutiri farkon dare, thumma nama, sa'an nan yayi bacci, thumma qama, sai farka yaga da shauran dama zai iya yin sallah, fa ba da lahu an yusalliya falyusalli masna masna fa huwa ahabbu ma samitu ilayya. Ai an gani ko Imam Malik mazhabin shi in kai wutirin ka farkon dare sa'an nan ka farka, ya ce ba sai kai wancan Abdullahi dan Umar yayi ya kawo wutirin raka'a ɗaya ya shafa a wancan ba, a'a sai kai ta sallar ka nafila biyu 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 yanda Allah hore maka. Wancan wutirin ya shiga kenan ya tafi. Wannan kuma wata dama ce Allah ya baka tashi sai kai raka'a biyu ba sai kai wutiri biyu ba. Li'annahu la witrani fil layl ko babul wutri ba'da al-fajr, babin da ya zo na yin wutiri bayan sallan alfajr, ma'ana ka zo baka yi wutiri ba, lokaci ya cika ne, ka zo baka yi wutiri ba sai aka tada sallah, ka zo ka tarar da sallah, zaka shagala da wutirin ne ka zo ka bi su sallah, ko zaka bar wutirin ne ka bi su sallah? In ka bi su sallah yaya zaka yi? قال حدثني يحيى عن مالك عن عبد الكريم ابن أبي المخارق البصري عن سعيد بن جبير أن عبد الله بن عباس رقد ثم استيقظ. عبد الله بن عباس شين يكون يبچي سي فركا، فقال لخادمه انظر ما صنع الناس. Lokacin baya gani ya makance, sai ce ma yaron su ka duba gani ya akai mai akai ne. Wa huwa yawma idhin qad dhahaba basaruhu fa dhahaba al-khadim thumma raja'a, sai yaron nasa ya tafi sai ya dawo. Fa qala qad sarafa an-nasu min as-subhi, ya ce ai an yi sallah asuba mutane har sun tafi. Fa qama Abdullahi ibn Abbas, sai Abdullahi dan Abbas ya tashi, fa autara thumma salla subha, sai yayi wutiri sa'an nan yayi sallan asuba. Ina ma'ana wannan aiki da ya sai sallar ya sallaci wutirinsa sa'an nan sai yayi sallan asuba. Wannan aikin da aka yi yayi daidai ko akwai magana akai? Mece akwai magana? Wace magana? Eh? Ban ji ba? A ai maganar gata alfajar ba ta zo nan ba, mai yiwa yayi ta kuma daga baya yi zancen wutiri ake yi nan. Babu wutir ba'da alfajr, ba babu raka'atan alfajr ba. Eh. Eh? Me ce hujja? To ai sallan wutiri yaushe ake yi? Ke yanzu kuma ma'ana alfijir ya fito. Man nasiya salata aw nama fa waqtuha
Ina zakara.
Waqtuha yayi ko bai ba?
قال وحدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن عبد الله بن عباس وعبادة بن الصامت والقاسم بن محمد وعبد الله بن عامر بن ربيعة قد أوترا بعد الفجر. Wayannan bayan Allah aka ce sun yi wutiri bayan alfijir ya keto. قال وحدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن عبد الله بن مسعود قال، عبد الله بن مسعود ya ce ما أبالي لو أقيمت صلاة الصبح وأنا أوتر. Yace ban damu ba ina cikin wutiri aka zo aka tada ikama, aka zo aka tada sallar asuba, mana sai ya cika sautirinsa kenan. قال وحدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه قال كان عبادة بن الصامت يؤم قوما فخرج يوما إلى الصبح. عبادة بن الصامت yana limanci, wata rana sai ya fito da asuba. Fa aqama al-mu'adhdhinu salata as-subhi, sai ladan ya tada ikaman sallar asuba. Fa askatahu Ubadatu hatta autara thumma salla bihim subha. Sai liman ya ce kai shiru, ka daina tada ikama. Yayi wutirinsa, sannan ya ce to bismillah, ka tada ikama. قال وحدثني يحيى عن مالك عن عبد الرحمن بن القاسم أنه قال سمعت عبد الله بن عامر بن ربيعة يقول إني لأوتر وأنا أسمع الإقامة. Yace ni ina wutiri ina jin ikama. Aw ba'da al-fajr yashukku Abdurrahman ay zalika ay zalika qala. Qala wa haddathani Yahya an Malik an Abdurrahman min al-Qasim annahu sami'a abahu al-Qasim ibn Muhammad yaqulu inni la'utiru ba'da al-fajr. Yace ina yin wutiri bayan alfijir ya fito. Qala Yahya qala Malik wa inna ma yutiru ba'da al-fajr man nama anil wutiri. Imamu Malik ya ce wanda yayi wutiri bayan alfijiri shine wanda yayi bacci har alfijir ya keto. Wala yanbaghi li ahadin an yata'ammada zalik. Wala yanbaghi li ahadin an yata'ammada zalika. Idza lam yata'ammad zalika fajaizun inda al-imam hatta ya za a witrahu ba'da al-fajr. Kada mutum yayi ganganci ya maida alfijir witirinsa bayan sallah, bayan alfijir ya keto. Amma in ya tashi daga bacci bayan alfijir ya keto, ya zai yi? Zai iya yi, ko kuma zai bari rana ta fito sai ya yi. Alaysa kazalik? To an je ai manya-manyan malamai da suka yi wutiri bayan alfijir ya keto, saboda kowa yana da istinbati ne da yake fito. Lokacin da muke karanta Nisa'i, muka zo sallan dare, karatun sallan dare bayyane ake ko ɓoye ake yi? Eh, mecece hujja? Imamun Nasa'i, ai babu hujja da zaka ce sallan asuba da sallan magarba da isha kana da hujja bayyane ake yi, azhar la'asar kana da hujja a asirce ake yi, ba haka ba ne ba? To sallan dare fa ba ka da nassi kan ayi a bayyana ko a ɓoye. Sai Imamun Nasa'i, kun manta da makaranta, ya ce in ka bayyana ta yi, in ka ɓoye ta yi, amma in ka ɓoye ya fi. Me yasa? Ya ce ya fi sirru. Duk sa'an da ya fi sirru ya fi ikhlasi. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir.